الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وصحابته السابقين الأولين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya azurta mu da ganin kanmu a wannan babban birni na Gombe, headquarter mulki ta jihar Gombe, a ƙarƙashin tsare-tsaren wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take gabatarwa, wacce Allah maɗaukakin sarki ya nufi babban malaminmu marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa da jagoranta har zuwa lokacin da ya koma ga Ubangiji. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa malam, Allah ya sa ya huta, Allah ka yafe masa kurakuransa. Iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci wanda suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da muka rako wannan aiki na darasi na addinin musulunci, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Allah muna roƙonka ka taimaki malam, ka ba wa malam kariya, ka yi wa malam jagora, ka raya gidan malam, ka ƙara ɗaga darajar malam, ka karɓa wa malam ayyukansa managarta, ka azurta shi da shiga gidan aljanna. Da shi da dukkan mataimakansa a majalisar malamai, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma ɓangaren gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, da kuma Farfesa Muhammad Sani Sabir Sokoto, da kuma Injiniya Alhaji Aliyu Karaye, da kuma Darakta Janar ɗinmu na agaji na ƙasa, Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, da dukkan mataimakansa. Wannan jiha ta Gombe muna fata, muna kuma roƙo Allah ya taimaki shugabanninta tun daga majalisar malamai da mataimakansa, gudanarwa da kuma agaji. Yadda aka zo wannan wa'azi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ka ba mu ikon komawa gidajenmu lafiya. Gaskiya jiya an yi mana wa'azi, kuma yau ma an yi mana wa'azi. Malam da mataimakinsa na biyu, idan kuka lura, sun dawo da mu wa'azi akan tauhidi. Saboda akwai waɗanda suke ganin duk ɓarnar da ake yi a cikin ɗariƙoƙi irin na Tijjaniya da Kadiriya, suna ganin kamar lokaci ya kai da za a yi rangwame a ci gaba da mu'amala da su, kuma a ba su cikakken matsayi ba tare da an yi la'akari da ɓarnar da suke yi ba. Ba su yi niyan su gyara ba, kuma ba su canza ba. Abinda Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya karantar da Najeriya da Afirka a cikin littattafan 'yan ɗariƙa, harafi guda ba wanda suka canza. Kuma wannan maganar, duk wani malami matashi inda duk ya je ya karatu a duniya, a lokacin ya gamsu wa'azin da Sheikh Ismail Idris yake yi shine jaddada tauhidi a Najeriya. Hasali ma da yawan ɗaliban ilimi, in ka ga dama ka ce farfesa wane, in ka ga dama ka ce dokta wane, duka waɗannan samara ce ta wa'azin Sheikh Ismail Idris. Allah ka ji kan malam. To wannan wa'azi akan tauhidi da ake yi ba daina shi za a yi ba. Kuma wanda duk suka rayu ba su da tauhidin nan sun yi aikin banza, ba ka burge Allah da komi a duniya in ba ka da tauhidi. Domin Allah mai girma da ɗaukaka a cikin hadisul kudusi yana cewa ta harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: yabna adama, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushrika bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan wala ubali.
Wannan hadisul kudusi shi kadai ya kamata duk wanda ya fahimce shi, to abinda za a yi a girgiza tauhidin ka, karka yarda da shi. Komi ko mutum ya haddace Buhari, ya haddace Muslim, ya haddace Tirmidhi, ya haddace Nasa'i, ya haddace kowane littafin hadisi, in ya dawo ya ce maka ba laifi tsakaninmu da 'yan ɗarika tsanantawa da ake a bisu sallah, to karatunsa duka wato ya zamo ya yi karatun ne amma bai san abin da ya karanta ba. Saboda haka harkar nan ta tauhidi ba za a kau da mu a kanta ba. Ba kuma muna kin 'yan ɗarika ba ne, amma muna kin ɗarika ne. Kuma ba muna kin ɗarika haka kawai ba ne, don ɗarika ba addinin musulunci ba ne. Babu wata hujja da ɗan ɗarika yake da ita akan abin da yake na ɗarikarsa. Idan ɗan ɗarika ya ce maka salatin annabin ne babu kyau, ko hailalan ne babu kyau, ko istighfarin ne babu kyau, sai ka ce duka suna da kyau. Sai ya ce maka to ai shi ne Tijjaniya. Sai kuma sai ka tambaye shi, to kafin Tijjani ya zo duniya ana salatin annabi ko ba a yi? To lokacin kuma meye sunansa? Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To lokacin da ayar nan ta sauka, Tijjani yana duniya ne? Lokacin da ayar nan ta sauka akwai Tijjaniya ne? To don haka ba salatin annabi ne Tijjaniya ba, salatin annabi musulunci ne. Amma idan kun karkata shi kun masa suna Tijjaniya, to kun san mu ‘yan izala ‘yan hujja ne. Mecece hujjar da ta sa salatin annabi ne ya zama Tijjaniya? Ina hujja? Don kan Tijjani ya zo ana wa annabi salati. Don haka salatin annabi ba Tijjaniya ba ne. Sannan in ka ce istighfari shi ne ainihin Tijjaniya, kafin Tijjani ya zo an umarce mu da yin istighfari ko ba umarce mu ba? Mai girma da ɗaukaka yana cewa anistaghfiru rabbakum summa ne.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Kaga Allah cewa yawa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilai. A sai mun san istighfari tun kan a haifi Tijjani. Haka ne ko? Tun kafin a haifi Tijjani mun san akwai istighfari. Dan haka istighfari ba Tijjaniya ba ne, musulunci ne. Amma idan ba Tijjani ya ce a'a, dole sai an yadda istighfari shine Tijjaniya, sai ya ba mu hujjar da ta sa istighfari ta zama Tijjaniya. Wallahi bai da shi. Idan kuma ka ce hailala shine Tijjaniya, sai mu ce maka tun kafin a haifi Tijjani ake hailala a duniyar musulmi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Lokacin akwai Tijjani ne? Dan haka mun san tasbihi kafin a haifi Tijjani. Musulunci ya san tasbihi kafin, ya san hailala kafin a haifi Tijjani. Dan haka Tijjaniya ba ruwan addinin musulunci da abin da ke cikinsa. Amma idan sun yarda za mu yi salatin annabi tare, idan sun yarda za mu yi hailala tare, idan sun yarda za mu yi istighfari tare, to su yarda kuma musulunci ne ba Tijjaniya ba. Shikenan a zauna lafiya. Wannan kirkire-kirkiren shi yasa ai suka kawo maulidi, wanda shi maulidin nan Fatimiyya ne masu mulkin ƙasar Misra a ƙarƙashin jagorancin sarki ɗan Shi'a, shi ya kirkiri maulidi. Amma maulidi babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a hadisi, babu shi a zamanin annabi, babu shi a zamanin sahabbai, babu shi a zamanin tabi'ina, babu shi a zamanin tabi'ut tabi'in. Mafi ingancin zance, Shine an yi maulidi ne bayan ƙarni na shida da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duniya. Wasu suka ce a'a, karni na huɗu. To ko karni na hudun ne, 400 years ago, bayan annabi ya bar duniya kan aka yi maulidi. A lokacin da annabi ya bar duniya da shekara 400, akwai wani sahabin annabi a duniya guda ɗaya? Akwai wani tabi'i a duniya guda ɗaya? Akwai wani tabi'ut tabi'i a duniya guda ɗaya? Saboda haka maulidi ba musulunci ba ne, ba kuma san annabi ba ne, hasali ma cin mutuncin annabi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu, abinda na umurce ku ku yi. Wani malami yana cewa ai abinda yasa suke maulidi, ai akwai aya ta maulidi a suratu Yunus. To ya aka yi sai bayan karni 5 ne aka gane ayar maulidi take magana? Duk rayuwar annabi bai gane ayar akan maulidi take ba har ya bar duniya. Sahabbai ma har suka bar duniya, tabi'ina ma har suka bar duniya, tabi'u tabi'ina ma har suka bar duniya. Sai jahilin ƙarshen zamani ne zai gane hujja ce ta maulidi? Ba gaskiya ba ne. Saboda haka maulidi kwaikwayon kiristoci ne, ba addinin musulunci ba ne, ba kuma san annabi ba ne. Duk wanda yake san annabi to sai ya bi annabi akan abin da annabi ya ɗora shi, ya bar kuma abin da annabi ya hana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.